Kuna ga Buhari mai gaskiyar Daura ya zo ya karɓi ƙasan nan. Eh, kaga wala Allah sai an dan bada misali za a gane waye nake magana akai. Ina fata an gane. Ya zo ya karɓi ƙasan nan a lokacin bashin da ake bin ƙasan nan fa bai wuce tiriliyan 1 da wani abu ko tiriliyan, amma bai sauka ya koma Daura ba sanda ya bar ƙasan nan da bashin tiriliyan 50 ko 60 da wani abu, kusan tiriliyan 70. Tiriliyan 70. Kuma wannan mutumin da ya zo shi kuma shi a tunaninsa cire wannan subsidy din zai sa ba za a ƙara ciwo ƙasar bashi ba, saboda a samu a yi maintaining wannan a biya, ƙasa ta dawo hayyacinta. Wannan shine tunanin. Shi yasa a karan farko muka kyauta zaton cewa wannan abun a yi haƙuri mu ga me zai yi, amma daga ƙarshe muka fahimci bala'i ne wallahi. Muka zo kuma muka faɗa muku cewa ba daidai ba ne, ya zama sharri wallahi, domin ba ɗauki matakan da suka dace ba. Kuma dama haka aka saba a ƙasar nan, abin da ake tunanin za a yi shekara 10, yanzu nan sai a ɗau mataki a kan shi. Ko ya za ka yi daga nan zuwa shekara 10 kuma ko ya za a yi solving wannan al'ummar. Don haka shi ma yanzu duk da ya cire subsidin, ya je ya ciyo triliyan kusan 18. Yanzu lissafin da ake ana bin Najeriya kusan triliyan 80 da wani abu. Bari ka ji, wala Allah idan ka ji triliyan 80 ka san wani 80 din yake ji, shi ya ɗauka naira 80 ne ko 80,000. Triliyan 80 fa jama'a, miliyan sau miliyan 80, miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 100, 200, 300, 100, sau miliyan 80, sau biliyan 80 ko? Eh, biliyan 1 ko triliyan 1 ba muke magana. Shine na lissafi na haka yake, lissafi na haka yake. A'a, triliyan 1 shine miliyan sau miliyan. To sai ka ce miliyan menene? Miliyan sau miliyan 80. Ka yadda da ni, ka tsaya kai lissafi daga baya a karamakan lahu. Haka ne, miliyan sau miliyan 80. Shi yasa na ce muku miliyan sau miliyan 1, sau miliyan 2, sau miliyan 3, sau miliyan 4, miliyan sau miliyan 5, sau miliyan 10, sau miliyan 100, sau miliyan 200, sau miliyan 1000, sau miliyan 2000, to sau miliyan 80. Ai dai yana ga ko daskin dari ne kai ya kamata ka gane me ake nufi da wannan lissafi tsakani da Allah. To wannan fa shine abin da ake bin ƙasar ku. Jikan malam ya ce, Allah ya saka wa jikan malam da alheri, ya ce idan aka lissafa kowa har da akuyar gidanka, ya ce sai ta biya naira 950,000 da waye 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 waye. Kun ciyo bashi, don haka duk za a tara ku ku biya. Saboda haka ƙasa ce malam tana nema, wallahi ƙasar nan tana nema ta durƙushe. Ku je ku ga masu ƙananan sana'o'i yadda halin da suke ciki. Ka ga mutum malam, wallahi kai da ganinsa ka san cewa wannan mutumin kirki ne, amma na rantse muku da Allah zai zo shi yana rara gefe, yana tunanin ta ina zai fara roƙonka, saboda ba halinsa ba ne, ba ɗabi'ar shi ba ne. Yana ta rara gefe, ya buga ma ya ce akar makalla mun yi gaisuwa, akar makalla ya fama ka ai malam ƙasar nan. To daga nan kai ka san sauran zance. In kana da imani ka yi haƙuri ka ce malam ka zo ka karɓi dora 5,000 da Allah, ko kuma gagarin masara ko ga wallahi tallahi idan ya ma ɗaya baka kula shi ba yayi na biyu, to wallahi na uku zai bayyana maka, zai maka fata bayyana lahu, zai bayyana ma gaskiya. Malam fa gaskiyar magana gashi kaza kaza kaza. To abin da zan rufe da shi kuma, ji da cewa akwai.